Identity katin mahajjata da ake kira Nusuk na ɗaya daga cikin sabbin dabarun da hukumin Saudiya suka bullo da su da manufar inganta tsare-tsaren gudanar da aikin hajjin wannan shekara. Identity katin dai na da manufar samar da hanyar tantance kowane mahajjaci, musamman don kange takari da 'yan umara da ma duk wani mutum maras lasisi daga gudanar da aikin hajjin bana. Don haka aka buƙaci dukkanin mahajjatan bana na ciki da wajen ƙasar ta Saudiya da koyaushe su kasance da wannan kati a iya kakar aikin hajjin. Jami'an hukumar aikin hajji ta Najeriya dai ne ke baiwa mahajjata 'yan Najeriya wannan kati da zarar sun iso birnin Makka, tare da kira gare su da su kasance tare da shi a duk inda za su je.
Wannan katin na 'yan suka an gaya mana cewa duk wanda ba shi da shi ba zai tsaya Arfa ba, sannan kuma a Mina ba zai samu zuwa ba, don ba za ma a ɗauki shi ba.
To sai dai da alamu wasu maniyatan sun yi biris da wannan kiran, kasancewar suna barin wannan kati a masaukansu, yayin da wasu suka ce nasu ya ɓace, wasu kuma sun ce har yanzu ba a ba su katin ba.
Ba a bani ba. Sun ce sai gobe.
Katina yana hannunsu, ba su bani ba. Yawa, a sun ce yau.
Ya kai ga sallah muka je a haram, an kama yan ɗaki na guda biyu. Ɗayan ba shi da Nusuk, Alhaji Adamu, ɗayan kuma yana da Nusuk amma ya bar shi a hotel.
Jami'in hukumar kula da aikin hajji ta Najeriya mai kula da birnin Makka, Dr. Aliyu Tanko, wanda ya tabbatar da cewar jami'an tsaron Saudiya sun kama maniyatan Najeriya su bakwai saboda rashin samun su da wannan kati, ya ce sai da aka yi faɗi tashi kafin a sako su.
Mun samu dai mun kuɓutar da su, mun karɓo su da ƙyar, wadda muna fatan kuma sauran alhazai duka, kamar yadda ake ta yin huɗuba, ake ta gargaɗi, za su samu kowa ya kiyaye katinsa, duk waɗanda suka karɓa su kiyaye.
Yayin da ranar da za a fita zuwa sansanin Mina don soma aikin hajjin bana gadan-gadan ke ci gaba da karatuwa, hukumar kula da aikin hajji ta Najeriya ta baiwa dukkanin maniyatan da har yanzu ba su karɓi nasu identity katin ba tabbacin za su karɓe shi ba da jimawa ba.
Musamman waɗanda suke da biza, wadda ake ce ma official visa, to har yanzu da yawan waɗansu ba a buga nasu ba, amma dai ana nan ana ƙoƙari a kai don a buga da sauran na sauran alhazai waɗanda ba riga an buga ba. So wannan ƙoƙari ana nan yau da kullum ne ake ta yi, ko yau ma za a ci gaba da wannan ƙoƙari insha Allah har sai kowa ya samu katinsa insha.
Baya ga zama tikitin shiga dukkanin muhimman wuraren da ake gudanar da aikin hajji, identity katin na Nusuk na ɗauke da wasu muhimman bayanai game da mahajjaci, cikakken adireshin shi da bayani kan lafiyarsa. Yana kuma da wani su da aka sada shi da wata manhaja ta wayar salula da ka iya ba da damar tantance sahihancinsa nan take. Kuma sai da shi ne kowane mahajjaci zai iya samun shiga muhimman wurare na gudanar da ibadar aikin hajji a wannan shekara. Daga Makkatul Mukarrama, Jamilu Ibrahim, labaran NTA.